Assalamu alaikum 'yan cikin wannan gida, mune muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka matan aure. Albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana tare da mijinta, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Ko da ta nema abu a wajensa ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta tambaye shi ba zai ba ta ba. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta ga ta samu wani sirrin mallaka ta yadda idan ta yi amfani da wannan sirrin za ta mallake mijinta, ta yadda zai riƙa kyautata mata, ta yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma kina so duk abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki. Insha Allahu zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka matan aure. Duk mace matar aure da take so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. Kamar yadda muka faɗa, za ka samu wata macen tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Duk abin da ta tambaye shi ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa ma sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, ko kuma wata macen za ka samu suna yawan samun saɓani da mijinta, suna yawan yin faɗa. Ita kuma tana so ta mallake mijinta ne don su daidaita, su samu daidaito a tsakaninsu ta yadda za su zauna lafiya. Ita dai kawai so take mijinta ya ja ta a jiki su zauna lafiya lafiya. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, amma daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to sai ka ga gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata kan wannan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To uwar gidan, in har kina so hankalin mijin da ra'ayinsa da tunaninsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai kina da miji, ko da mijinki baya kyautata miki, baya wani kula da ke, in har kin yi amfani da wannan sirrin, to za ki ga yadda mijinki zai dawo gare ki, za ki ga yadda zai riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinki, za ki ga yadda zai riƙa kula da ke insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine, idan mace matar aure tana so za ta yi shi don ta mallaki mijinta, to da farko za ki nemo farar takarda, za ki samu tawada, za ki samu alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar hatimin nan ba komai, to za ki saka sunanki a sama a cikin gun da ba a sa komai ba a tsakiyar hatimin nan. To za ki sa sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa. To.
Za ki naɗe wannan takardar, za ki ajiye ta, to za ki bari sai ƙarfe 12n dare yayi. Idan ƙarfe 12n dare na yayi, sai ki tashi ki yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wallahu galibun ala amrihi. Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka dawo da hankalinsa kaina. Allah ka sa mijina ya ja ni a jiki. Allah ka sa ya riƙa kyautata min. Allah ka sa ya riƙa min duka abin da nake so. Kuma duk abin da na tambaye shi da abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba." To kullum mace za ta yi wuridin wallahu galibun ala amrihi kullum 4,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo manyan zakaru guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi idan kin yi wannan akan mijinki, ko da mijinki baya kula da ke, za ki ga yanda zai riƙa yi miki yanzu insha Allah. Idan kuma mace tana buƙata za ta rubuta ne ta sha, to kullum ana rubuta shi ƙafa uku tsawon kwana 7. A jikin allo za ki samo tawada da allo, sai ki rubuta kullum ƙafa uku tsawon kwana 7 ana rubuta ana sha. Kuma shi ma idan an gama sai a yi sadaka ga wanda yake buƙatar ya rubuta ya sha. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Bisalam.